Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muke kawo muku masu riƙe da madahun iko ko wasu wanda Allah ya ara wata dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa da ke kai suna komowa domin ilmantar da al'umma, musamman akan al'amuran da suka jibanci sha'anin gudanar da gwamnati, yawan al'amuran yau da kullum, da kuma batutuwa waɗanda suke su ne adda alfanu da kuma tasiri ga al'ummar jihar Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle kwana 2 da suka gabata ya kaddamar da wani kwamiti na musamman wanda zai yi amfani da shi ko kuma wanda aka saka ma suna Matawalle Vision 2023. Kuma muhimmancin wannan shiri ne wanda Babban Bankin Duniya ya tallafa wa jihohi 36 haɗi da birnin tarayya Abuja domin ganin an taimaka ma al'umma, la'akari da irin matsalolin da suka bijiro na cutar corona, wato cutar mashaƙo wadda ba mu daɗe da fita daga cikinta ba, da matsaloli da suka jibanci sha'anin harkar talauci da kuma buƙatoci na al'umma na yau da kullum, domin inganta rayuwar mutane da kuma ƙarfafa musu a canza musu rayuwa, a kawo sauyi mai ma'ana ga rayukansu. Wannan kwamitin da yana ƙarƙashin jagorancin kwamishina na ma'aikatar kasafin kuɗi ta jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Jibo Magayaki, a matsayin ciyaman, kuma la'akari da ma'aikatar kuɗi matsayinta strategic ji bature akan muhimmancin harkar tsare-tsare da kuma canza tsari ko kuma fasalin yadda al'amuran rayuwar al'umma suke tafiya. An yi kwamitota daban-daban kuma an yi waɗanda za su yi coordinating ɓangarora daban-daban na wannan shiri. Shiri ne wanda za a raba maƙudai na biliyoyin kuɗi a matsayin tallafi da kuma samar da wasu ababen more rayuwa da inganta rayuwar al'umma, kama daga ɓangaren sha'anin harkar ilimi, bunƙasa sha'anin harkar noma da kuma ba mutane jari na ƙananan sana'u domin su tsayu ga ƙahun kansu. La'akari da muhimmancin wannan shirin da kuma matsaloli na taɓarɓarewar sha'anin tattalin arziki da muke fama da shi a arewacin Najeriya, jihar Zamfara ba mu hita daga nan ba. La'akari da illar da kashe-kashen al'umman nan da 'yan fashin daji ya haifas, mafi akasari yankuna musamman Ɗan Sadau, noma ya kusa zama abu mai wahala. Sana'o'in mutane sun karya sanadiyar matsalar sha'anin harkar tsaro. So muna ganin cewa muhimmancin wannan shiri ya fice, ya wuce gaban misali, kuma wannan matakin da irin tsarin da muka ga gwamnatin jihar Zamfara ta fito da shi tsari ne mai ma'ana. To sai dai yana da kyau a ilmantar da al'umma su san mataki-mataki na aiwatar da wannan shirin, da kuma su wane ne za su iya cin gajiya ko amfana da wannan shirin, da wani lokaci ake sa ran wannan shirin ya taking off a turance, kuma mutane su fara ɗanɗana romon wannan shirin. Haka yasa muka yi kira ga su 'yan kwamiti kuma suka ba mu dama suka halarci wannan tashar domin tattauna wannan matsala ko kuma wannan shirin tare da al'ummar jihar Zamfara kai tsaye, su fahimci me ake ciki, ina ake ciki, kuma idan aka dosa. Honorable Commissioner, muna yin maka barka da shigowa a wannan ɗakin ka halarci wannan shirin namu na Tiryan Tiryan.
Jama'a, assalamu alaikum.
Tare da shi akwai rakiyar general manager na hukumar nan ta bunƙasa sha'anin harkar karkara, wato CSDP, Alhaji Garba Muhammad. Muna maka barka da shigowa.
Masha Allah.
Akwai Alhaji Ismail Abubakar Ribe, shi ma shine SPC na shirin Fadama da ke nan a jihar Zamfara. Muna maka barka da shigowa. Akwai kuma Alhaji Muktar Garba, wanda yake darakta ne mai kula da sha'anin harkar kamfuna ko kuma masana'antu a ma'aikatar ciniki da masana'antu ta jihar Zamfara. Muna maka barka da shigowa. Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattauna. Honorable Commissioner, Allah ya kaddari kai gwamnan jihar Zamfara damƙa ma amana ta tafiyar da wannan tsarin, Kuma ya baka wasu mutane jajirtacci waɗanda akalla ba a ƙasar ba za su taimaka maka ganin cewa an sauke wannan nauyin. Wannan shirin da za ku fara aiwatarwa a jihar Zamfara, muna so kai ma al'ummar jihar Zamfara masu kallon ka a yanzu bayani me ya kunsa a ciki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana yan jihar Zamfara, assalamu alaikum. Wannan shiri ya samo tasiri ko an asasa shi bisa ga halin da Najeriya ta samu kanta da duniya baki ɗaya. Shi ya ba da dama ga gwamnoni, kusan an samu coronavirus, kamfanonukan da ka sayan mai na Najeriya tun China da ta kowa ɗaukar man Najeriya.
Na. Na.
Can coronavirus ta kullo ba waɗiya ba, sun karuhe ba, kamfanonukan sun karuhe ba sayan mai, ba shiga ba hita, duk duniya ma ta tsaya cik.
Na.
Wannan shi ya kawo matsaloli na tattalin arziki. Man ma da muka saka shi Najeriya, kuɗin da aka kashe a wurin tonon man, in ka je ka sai ba ka samun su.
Na. Babu.
To kuma cost and extra, ba import ba export. Kamfanin cikin gida ba haraji. Bisa ga haka nan ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta zanna ta koke ga gwamnatin tarayya. Ana jin haka gwamnatin hukumar Bankin Duniya ta shigo ciki, ta ba da dama kowace jiha, ba wadda an ka ta an ka ci kowace jiha za a bata dola miliyan 20 ta je ta yi aikin da zai inganta jama'a, zai farfaɗo da tattalin arziki, kuma jama'a su taso a canza rayuwarsu.
Na. Na. Da canza rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Bisa ga haka nan mu a jihar Zamfara muka zo da shirin da mai gwamna ya amince da mu fara shirye-shiryen abin da za mu yi. Mun daɗe, mun wata 2 3 muna shirye-shiryen, muna kawo gwamnatin tarayya da Bankin Duniya, mu zanna mu mitin da su, mu kai masu tsare da mun kai to da shi, su soke su gyara har dai Allah ya mu nasara.
Na. Aka kai gaɓar da ake
Bisa goyon bayan da muka samu ga mai gwamna da amincewar shi, muka kai ƙarshe ma cikin jihohi shida sun ka fara gama aikin tsare-tsare a Najeriya.
a jihar a Najeriya. Na'am, alhamdulillah.
An yaba, an ba mu dama, duk abin da muka kai an ka amince da shi, mu tafi da shi. Bisa ga wannan shiri akwai wurare uku da za a amfani da su.
Alhamdulillah.
Akwai hukumar CSDP ta raya karkara da sauransu.
Na'am.
Sannan akwai kuma batun shi food security.
Na'am.
An san halin da ake cikin Najeriya na yunwa, tsadar abinci, ba noma, abubuwa ga su nan. An kashe a ɗauki gehen agriculture, a ɗauki fadama.
Na'am.
Don tun farko su sun ce World Bank to kuɗin su sai existing structure tasu, sai gehe gehen da nasu wanda suka amfani sun ka sanya da an ka tsara abubuwan nan, sun ka suna tabbacin aikin su da aka yi, ana akwai adalci, akwai wasu suka yadda a kashe kuɗin ta hanyar su.
Na'am. Na'am.
Bisa ga haka nan su a gehe ɗaya biyu.
Kaga da CSDP da Fadama duk dai shirarwan su ne.
Eh, so shi sai gashi kuma an fahimta da aga gwamnati tare da mu gwamnoni, gwamnati da su gwamnoni da kuma jihohi, muka cewa ai ƙananan masana'antu wasu sun rufe, mutane sun rasa aikin yi da formal da informal sector na masana'antu.
Na'am. Na'am.
Yanzu kawai mai sai da furniture na it's not some of them ba formal ba ne.
Wallahi. Ƙwarai ko.
Mai sai da an ba a sayan furniture ɗin ko abinci ana faɗa a saye ba a samu ba.
Ƙwarai ko.
Baya ga haka kuma mai tuya ƙosai, mai kunu, mai gida abinci ba a su da mai kamfanin bulo ko mai kamfanin minti da sauran sun zo a formal.
Na'am.
Sun je corporate affairs, sun yi decision, sun yi komi. To shi zama da formal and informal sector.
Na'am.
To shi cikin su ne an ka je through Ministry of Commerce da SM small and medium scale masana'antu matsakaita, za a taimaka musu da abin da ya dace su samu faɗuwa da halin sun ka samu kansu.
Na'am.
Bisa ga haka mun ka ci to Ministry of Commerce su bankin nan suka ce to ba su da gwamnatin jiha ta yi ba, amma suna iya ba mu dama ko JIP ko Bank of Industry su mana.
Na'am.
Mun ga cewa Bank of Industry su za su mana, mun ka ɗauke su za su mana, amma duk abin da za su yi mana, abin da za mu ba su za su yi, ba suka so za su yi mana ba.
Ya zama more formal. Na'am. Na gane.
Saboda mu kuɗi mu an ka ba kuɗi namu ne.
Ownership na program ɗin ku ne. Na'am.
Kamar da kusa mu za su ba mu za mu ba su.
Na'am.
Amma za su identify ɗinsu da mu da su za su ɗauki agent cikin mu su zaɓo musu mutanen nan.
Na'am.
Eh, kaje da shirin yake.
To.
A kuma alhamdulillah dai ina ƙara godiya ga mai daraja gwamna irin goyon baya da fahimtar da ya nuna mana cikin wanga aiki, ya amince da abubuwan da muka tsara muka kai gwamnatin duniya kuma an ka amince da su.
Na'am.
Ina alfahari da wannan irin goyon baya da yawan shi ya kawo har da muke yanzu.
Alhaji Garba, zan dawo gare ka.
Masha Allah.
Ɓangaren abin da ya shahi bunƙasa sha'anin harkar karkara.
Allah.
Me kuka tsara a cikin wanga shirin?
To alhamdulillahi, kowa ya san ita wannan hukuma tamu ta inganta rayuwar al'umma ta jihar Zamfara, an san mu da ba da tallafi ga al'ummomi da kuma ƙungiyoyi na a samar da makarantun ne, a samar masu azuzuwa a waɗanda wurin ma da ba makaranta da a assasa sabbin azuzuwa.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma an san mu da ba da tallafi ana yin ƙananan asibitoci a al'ummomi da.
Ƙwarai.
Da ba da tallafi a yi a jawo wutar lantarki, A yi samar da ruwan sha ko na murtsatse ko kuma na
Ruwa.
Ko ma na tuƙa-tuƙa.
tuƙa-tuƙa Har ma na kwakwara a can da. To yanzu a wannan sabon tsari, da can muna ba da tallafi wajen abin da ake cewa sector sector guda takwas. Amma yanzu sai Ɓangarora takwas na tattalin arziki.
Ɓangarora takwas.
To amma yanzu kuma sai aka ce waɗannan ɓangarorin an zaɓi huɗu kawai. Har yanzu ilimi na ciki, har yanzu kiwon lafiya na ciki, samar da tsabtataccen ruwan sha yana ciki, sai tanadin nutrition.
Wato harkar masu magance matsalar tamuwa.
Tamuwa, masha Allah. To bayan wannan shiri da aka samu da shi, sai aka ƙara kuma aza mana wani nauyi. Saboda mu namu social fanni ne na essential intervention kenan, na har yau da yawa jiya more rayuwa.
Na social intervention Inganta dai
Sai aka ce to sai aka ƙara mana ɓangarora guda uku. Ɗaya shine na taimaka ma ko kuma tallafa ma tsofaffi da marasa lafiya wayanda rashin lafiya ya yi tsanani.
Kuma ba gata kila.
Ba gata, da nan kuma ga sai masu naƙasu ga rayuwa ko masu raunin rayuwa, da nan kuma sai kuma wayanda a talakawa. To shi a rukuni na ɗaya da aka ƙara mana. Rukuni na biyu shine kuma a yi ƙoƙari a ga da cewa an tallafa ma matasa da marasa abin yi, da cewa su ma su shigo cikin tsarin don a rage zaman kashe wando. Shi ma akwai wannan, amma dai a wannan tsari su na matasa za a ba su kuɗi kowane wata, amma sai sun yi aikin da suka amfani jama'a. Da kenan abin da ake cewa public work da zai amfani kowa da kowa. Kamar misali wanda da ya shiga ya yi rajista, to sai ya aminta da cewa za a tafi da shi wurin a tsabtace muhalli da ya gibanci kwashe bololi da kuma ainihin gyara magudanan ruwa da gyara makabartu da shauransu.
Ya zan dai akwai wani services da yake rendering ma
Akwai wani abu da kake rendering kamin a baka wani, kan dai a baka kuɗin ka gansu haka nan. Da na tsari na uku shine akwai gidaje da ake sana'o'i ƙanana, kamar yadda shi Honorable Commissioner ya faɗa, amma gidajen nan saboda wannan taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma abin da coronavirus ta haifar duniya baki ɗaya, to suna da sana'o'i amma sana'o'in sun ruguje, 'yan ƙanana kamar masu ƙosai, masu kunu, masu da dai shauransu. To waɗannan ƙananan sana'o'i su ne za mu ba, za a zaƙulo gidaje da suke waɗannan ababe, da nan kuma an san mu da al'adu masu masassaƙa, maƙera, masaƙa da shauransu.
Duk dai za
Duk za su shigo cikin tsarin, za a ba su tallafi. Kamar misalin su da na gaya maka rukuni na farko wanda za a ba marasa lafiya da gajiyayyu da sauransu, za a duk ga wata har tsawon wata 24.
Shekara 2 kenan.
Shekara 2. Su kuma matasa din in suka je suka yi aiki, tunda aiki ne ana son a rage zaman banza, to za a ba su 15,000 biyar, amma sai sun jefa sun Masha Allah, masha Allah.
Sun kusa bugu minimum wage.
Da nan na su waɗanda da a gidaje wanda ke da sana'o'i amma wanda kuma masu sauransu, wanda harkar tattalin arzikin ƙasa ya durƙusar da su da kuma wanga ibtila'i da muka samu, to su za a ba su daga 60,000.
Masu kulli, Jari, matsayin jari.
Jari, eh, amma su so guda ne da an baka ana sa ran dubu sittin Ka riƙe kanka da shi.
Ka riƙe kanka.
Sai wannan da aka samu da shi wanda na fara faɗi.
Na normal wanda
na, na samar da ababen more rayuwa irin su asibitota da Muna nan
To yanzu kuna nan kan 90% ko wani ga 100 ne za a bai?
A to ba a Eh, sabon tsari ne.
Misali, tunda wanga sabon tsari ne.
Ya aka ce a ba mu mutane 100 ga samar da wa'yan ababen more rayuwa, to za a koma a gidan jiya ne. Da an baka ka je ka makaranta ba ruwanka ganin kai gobe kuma za a sake baka wasu. Amma ƙara ka san ka ɗauki wani abu da za ka sa ciki naka kaso, shi zai sa in kai kuma kai za ka ayyukan da kanka, ko kuma al'umma zai barin ce al'umma ko kuma ƙungiya in ta yi ta ƙare, ita za ta ci gaba da kula da shi da gudanar da shi har lokacin da suka samu wani tallafi ko na ƙara bunƙasa wannan ko kuma a gyare-gyaren waɗannan abin da ake cewa community investments.
Akwai wani kaso naka To akwai tambaya guda da zan yi ma kamin mu rufe in muka dawo.
To, masha Allah.
Don wanga tsarin Wani ɓangare ne, to amma akwai abin da a ginshiki ne baka yi magana shi ba.
Allah.
Mu je ma'aikatar ciniki da masana'antu.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Zamfara kamin yanzu dai mun san matsayinta in an kai magana harkar masana'antu, kuma mun san matsayin da muke ciki yanzu. To ga shiri kun zo da shi. Shin kuna ma da ƙididdiga na masana'antun? Sannan ta ina za ku bullo ma farfaduwa da su?
To, alhamdulillah, kawar da kan tambaya, ƙididdigan masana'antun da aka gare mu jihar Zamfara muna da shi a rubutacce kuma wanda mun tabbatar da su. Amma kawo wannan tsarin wanda ya zo yanzu, ana dibi idan an ka ce tsarin kawo da mai girma kwamishina ya magana, za mu yi amfani da tsari na Bank of Industry, GEEP. Su kuma GEEP ɗin nan za mu ɗauki agent 'yan jihar Zamfara waɗanda sun ka hito da lungu da saƙo na jihar nan.
Ƙananan hukumomin nan sha.
Yawwa, su za su zaƙulo mutanen nan da bisa ga kwamitin nan da an ka ƙirƙiro na daga ƙaramar hukuma, wanda ya ƙunshi manyan mutane, shugabanni da manyan sarakunan mu da uwayen mu duk suna ciki. Idan suka je suka yi aikin nan, suka zaƙulo, an ka ce wanga ya cika sharaɗi, za a ɗauke shi hawa hoto da sana'ar da ya kai da wurin da yake Da address ɗin shi da bank account ɗin shi da za a ɗauke su, sai a halba ma shi wancan na'urar ta Bank of Industry, bankin Yawwa, su kuma can za su tantance shi, sa'annan sai su turo ma jiha da cewa bisa ga aikin da mutanen ku sun kai, 'yan jiha ku sun kai, Ga waɗanda sun ka cancanta bisa ga ka'idodin da sun ka ba, sun ka cika ka'idodin nan, su za ake so a ba tallafi.
da address ɗin shi. Database ɗin su. ga waɗanda suka cancanta.
Sai mu kuma mu sanar da kwamitin su honorable commissioner da sauran mutanen shi ga yawan adadin mutanen da sun ka cika sharuɗan nan. Sa'annan sai su ce eh, to sai a diba a gani ya shiga kowane lungu da saƙo.
Babu inda ba wakilci.
Ba inda ba wakilci. In sun gamsu da wannan ya cika sharuɗa, sai a ce to shi kenan. Har yau wannan bankin na masana'antu shi zai halba ma mutanen nan kuɗin ba kwamiti ba, ba abun nan ba.
Ba kwamiti ba, ma'aikatar Welcome.
Kuma yanzu ga ka'ida yanzu abin da bisa kuɗin za mu kashe dubu dala a naira 2,000 ne cikin shekarun nan.
Miliyan 2,000.
Miliyan biliyan Biliyan naira.
2 billion naira.
2 billion.
Yes.
Ƙarƙashin ma'aikatan masana'antu.
Cikin waɗannan watanni daga 18 zuwa 23.
Na gane.
Sa'annan abinda su can World Bank sun ka tsaro da cewa suna son abun nan a diba wanda zai yana iya ɗauka kainai da Ɗanɗanai da wani mutum, kaga akalla mutum uku kenan zuwa mutum 10.
ya ɗauki wani.
Me yawa ma ɗauka kawo mai a ce mai yin fura-fura ta bunƙasa ga yin fura-fura ɗin nan, kuma an san da ita. Ƙarshen ta kaga tana da mai mata sure, tana da mai mata menene da kai mai mata niƙa. To ƙarshen ta cikin gidan nan da take ciki akwai masu tallafa mata. To ana so a ga ta ɗan ɗauki wani abu tana ba su wanda zai sa su riƙe wannan sana'a su mutunta ta.
Kamar misali mu ma kamfanin jaridu masu zaman kansu za mu shiga ciki.
Masha
A rake ɗaya harkar fadama tiri sha'anin harkar noma, la'akari da matsayin jihar Zamfara yanzu, wannan iftila'i da ya haddabi al'ummar jihar Zamfara, wani ba ma tallafin ba, ta ya zai je ma ya noma? Yanzu irin mutumin da ya hito yankin Dan Sadau zai so a ce ya amfana da wanga tsari. To amma misali, to amma shakku na matsalolin da muke fuskanta, duk da ana iya yi, amma dai mun san matsalolin nan ba su kau ba. Kuma wani duyar kai da shi bai iya zuwa noma dajin Dan Sadau misali. Haka wani ɓangare na ɓangaren Zurmi, Birnin Magaji. So wani irin shiri kuka yi ku yi reaching out ku tabbatar kamar yadda aka cewa babu ɓangaren da ba a shigo da shi ba?
Ce wani abu.
Eh, wai kana
A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan shiri gaba ɗai an riga an yi tsari. Akwai local government committee wanda mai gwamna ya amince da shi, wanda kwamishina ɗan haifan wani local government shi a chairman. Sannan chairman local government, eh, ni a ƙaura.
Kamar kai ƙaura.
Chairman local government member ne, yan majalisa member ne, uwayen masu martaba, emir ayoyi ba wai su ne sa cikin kwamitin na local government. Sannan permanent secretary ɗan wannan local government.
Member.
Shi a sakatare.
Ok, shi a sakatare.
Sakatare wannan kwamiti. Duk wanda zai umfana da shirin da akwai gaba ɗai sai ya biyo cikin wannan layi nasu ta hanyar umfana. Kuma in ka zo an ka tantance cikin da aka kawo ka, wanda sun umfana a Zamfara gaba ɗaya ma da mutum 169,711.
Su mun ka tsaya su Beneficiaries.
Beneficiaries. Amma across wa'anga component ɗin uku.
ko wani Component. Amma kuma in kai enjoying guda, ba za ka enjoying Saboda sai ka samu na NIN ko kuma BVN ɗinka wanda za a yi.
Ba za ka enjoying guda. Da BVN kila. Don haka za ta nuna.
Saboda haka in ka je Bank of Industry kana yi, ba za ka zo Fadama ba. In ka je Fadama, ba za ka je CSDP ba, unless project ɗin da shafi community ko in sami community wanda ƙungiyoyi ne za a yi, ba individual, mutum 10 ne, 20 za su taya.
Kaga ba magana individual
Kawai in na almajiri school, za mu yi almajiri school.
Za su taya.
Kawai irin a veterinary clinic babu su Zamfara.
Babu wallahi.
To za mu kotu lokacin cikin kusa za mu yi kuma loading ramp na shanu da aka sa, in ka je ka ko Jangebe, kana dunkule saniya da ƙarfi a jiwa ta is inhuman. Amma yanzu mai gwamna ya amince cewa duk wannan irin Jangebe, irin irin kasuwar daji, Gumi, Mafara, gurin ɓoye Shinkayi, duk za a yi wannan waya baya.
Kasuwar daji. Irin Talatan Mafara.
Kuma cikin shi za mu samu revenue. Duk sanar da ana ansawa sai an biya mata kuɗi a fata a koro su kawai su haye, a sa yashi ga body, a sa kare body, a koro su cikin layi karuna su haye su shige wasu. Daga nan muna ba consultant ma duk mota ta tashi sai a mota ta tashi shanu 30.
Kaga muna ma iya samun ƙididdiga.
Za a samu shanu da ka yadda.
Ƙididdiga. Real statistics.
So za a aji wanda su yi mana wannan aiki. To cikin wanda za a yi haka nan a tsarkan da an kai duk kuna da lungu ɗin ga ba mai sarkin da ka yadda, hukuncin da ka yadda, kuɗin da ka yadda cewa garin su ba su yi qualifying ba.
Haka.
To yanzu al'ada kuma mu ƙari da ƙari duk za mu ba da certificate na participating da benefiting from this program. An rufe in maka saka certificate kuma za ka biya revenue. Revenue za ka je Remita ka biya kuɗin da muka kai kashi mai daraja kuma zai amince da su ko wani abu za ka yi.
Kaga akalla za a amfana.
To Saboda shi yasa, saboda mu namu a the level na planning da statistics da aka gare mu, to muna zaɓo abubuwan da za a yi wanda ya kamata za su boosting economy.
Akwai abun shiga.
Mutane da ka cewa kana ganin cewa kawai an ba da kuɗin kawai an ɓata mutane, ba ɓata mutane ake, a'a, za a injecting in culture na Tashi dogaro da kai kuma ta tsaye kuma su gode ma gwamnati.
Ba magana ɓata wanga tsari. Dogaro ga kai.
Ba ta ka biya haraji ga gwamnati an ka baka wani kasan ta yi wani abu. Zan tsaya nan shi ya ƙara baka bayani game da
To yanzu ɓangaren noma mi kuka tsara?
To, alhamdulillah, a ɓangaren noma, kamar yadda mai daraja kwamishina ya
Mai girma.
Mai girma gwamna da daraja.
Sorry. Kamar yadda mai girma kwamishina ya fara faɗi, A Fadama an yi tsari sosai.
Na.
Za a haɓaka noman ainihin dawa, noman masara, noman shinkafa, noman riɗi da noman waken suya da gyaɗa.
Kaji.
Waɗannan abubuwan
Kaga an raba da abinci da
da Za a yi kiwon kifi, za a yi kiwon kaji, za a yi kiwon ƙananan dabbobi, tumaki da awaki a ƙarƙashin wannan shiri.
Da protein. Da shanu.
A kamar su masu noman wayancan abubuwa da aka faɗa farko, za a tallafa musu da ainihin taki, takin zamani, za a ba su maganin feshi na kashe haki da maganin feshi na kwari, za a ba su maganin ainihin wanke iri, kuma za a ba su ingantaccen iri wanda za a samo daga ainihin hukumomi tsayayyu a standard abin nan. Sannan za a ba su tallafi na fasaha na yadda za su noma ainihin.
Za a ba su horo.
Za a ba su horo sosai yadda za su noma ainihin waɗannan abubuwa su samu ainihin wato yield, su samu ainihin amfani mai yawa.
A samu amfani mai yawa.
A ƙarƙashin wannan kuma, kamar yadda na faɗi, za a haɓaka kiwon ƙananan dabbobi irin tumaki da awaki, za a bayar da su, za a tallafa wa mutane domin su ci gaba da kiwon su, suna samun riba, suna amfanar da kansu. Za a tallafa wa mutane masu son kiwon kifi, su ma za su yi kiwon kifi. Za a tallafa wa mutane masu son kiwon kaji, duka za a yi wannan.
Noman rani na ciki?
Noman rani ƙwarai. Za a tallafa wa manoman rani, za a yi masu rijiya inda ake iya yin rijiya ɗin ko wash ko tubewell, kuma sannan za a ba su ainihin famfo da za su jawo ruwan su zuba ainihin da gonakinsu.
To alhamdulillah. Ok, to akwai ƙari. To honorable commissioner, an ce ba rawa ba tumamaye. Za ka ga an hito da tsari mai kyau, amma ku 'yan siyasa mafi akasari wataran ku kuke kawo lum'a ga tsari wanda aka yi domin amfanin talaka. Wani tabbaci za kama masu kallon ka yanzu cewa wannan tsarin za a baiwa waɗanda suka cancanta ba tare da bari siyasa ta yi tasiri ga wannan abu?
Ai in ka lura daga irin su duwar ban fito da abun, su sa nasu makanin, sa nasu evaluation Da suke bi.
da suke bi.
Shi ya sun kace sun yadda a yi, amma sai dai existing structure tasu wanda sun ka ba tilan, suka ba capacity.
Suka ba CSDP, kaga ba inda ba sani ba, haka Fadama.
da Fadama duk su ne.
Kuma sun kace nan ne ma da za mu jiya sun kace sun ba ababen industry.
Bank of Industry.
To kuma da mun samu mistake an kai failing,
An dakatar.
Na.
suna dakatawa. To suna gani so doubting ma wanga abu bai taso ba.
A ba doubting ba.
Shi yasa wai to babu babu siyasa a ciki.
Yes, taƙaita siyasantar da
Saboda baka da mai martaba shi ce ya ɗauke wanga ɓangare, ya ba wanga ɓangare.
Bai yiwuwa. Akwai matsala.
To yana cikin kwamitin ga. Eh?
Na'am.
Sannan shi dan majalisa da an ka wakilci ya kai.
Yana yana son dan wata jam'iyya ma ya dawo.
Zo Dawo wurin shi. Kaga ni ina tara mutanen Zamfara a tabbaci cewa insha Allah ni ba sai na yi alfahari ba. Ni daga train ina background ina daga private sector ne ko banki for that nature. Ba zan so in yi abin da zai kawo a shaba. Mo especially ina da nauyi da kunya mai daraja gwamna.
Tunda irin wannan
Saboda ya ɗauki wanga wuri ya aika mai da ni in wanga aiki.
Gaskiya.
Kuma insha Allah ba za mu ba Zamfara kunya kun ba za mu ba shi kunya ba, za mu yi abin tsakanin da Allah, duk abin da ka'idodi dama akwai operational manual, guideline kawo kundi na tsarin aiki wanda ta Bankin Duniya ta bayar da gwamnatin tarayya.
Ta bayar. Kowace jiha sai ta
mun ka zanna da wani za mu yi da skating din shi ya yi suiting ɗin mu.
Jiha sai ta
Kaga an ka zo ai ca a level an ce NKS, Nigerian case, mu kuma muka ce nan Zamfara case mu television 23.
To me asirin kawo Matawalle? Kaga wannan shi zai sa kila wani ka gane?
Saboda leadership. Eh, Leadership.
Na.
Lokacin ya alheri yanzu so domin so ya muka da ganin gwamnati ta gaba ta mu Zamfara adalci ba. Lokacin samu dama an ba su bail out, an ba su komai, an zo sa zanne sun sai kun talaka, an sai motoci suna zanne, rashin dubawa an kace an sai da motocin mutane.
Subhanallah.
Da mun kaɗa gwamnatin ga ba mota kai ko kwamfuta ko typewriter a ministry babu. Ba ma kada aka irin na go to my ministry ga mai aiki mai aiki, go to office ɗin commissioner, go to commerce, go to finance, ga abin da Go to nawa government house, go to majalisa.
An yi yayi.
To wannan shi aka so ga shugabanci. Mutum yana da vision, yana da passion to cewa zamba ta sake an samu sabuwar Zamfara. Bisa ga duk halin da muke ciki ya ga cewa dole ne shi bai da wani abu bayan Zamfara. Kai ka sani, ni na sani, ina sani, ba gida yake ɗana da gidan da Gusau cikin masu gidaje mai kyau, da musun da akwai masu kira da mata ne wajen guda huɗu, ya da riguna ne, ya da komi. Shi yasa shi Zamfara yake so. Sun haka nan ba mu free hand. Ni dai alfaham kwansa ina da free hand kuma da asir gare shi, duk abin da kusa aka ta ana yi. Kuma shi ba mu dama ko wanga tsarin muka yi a national, wallahi mu an cikin musu da sun kai qualify tuntuni for the past 2 months muna ciki.
Tun da bai interfere.
Ba interfere, ku ba ku aiki yau amana ku ku yi. Na ya ga ma ni alfaham kwansa ni abin kuya ne gare ta wace mai ya an kai haka, ko kuma ta je ga hanya ce kuma suna a kai kaza. To ni background na da banki ba haka na zo da shi ba, kuma na yi aiki, na yi commissioner ba yanzu ba. Tun da ake yi hannun ƙara hannun kawon galabu ban taɓa samun cima a ba ko kuma a aiki ko EFCC da kai ni ko wani ICC da kai ni. Saboda ka'idar aiki akwai kawai addini ne, ba ka kai sallah ba ka rawar ba, ba ka sai ka Allah ba kai tsarki ba. To akwai operational guideline wanda in ka bi shi ka tsara shi tsakanin shi ka gama. To a fan ko sai in tabbata mutanen Zamfara cewa insha Allah za mu iya kama tsakanin da Allah. Akwai abubuwa da yawa wanda mun ka shirya kuma mai gwamnati ya amince da su. Kaga batun wanga abu ma tsarin da mun ka da shi ma wanci duk mai digiri, duk wanda bai da aiki Zamfara ɗin Zamfara mun buɗe portal. Ya je ya rufe suna ne da portal ɗin, ya sa suna ne, akwai fundamental da zan ya cika, ya yi scanning kai document ɗin shi, muna da su a database ɗin mu, ko NCE ko digiri ko HND ko diploma. Kai mun ci ma ɗan cikin su wanda ya ƙare yana requirement na university. Mai jira gwamna ya amince, ma'aikata ta ya amince mana mu da su mai 5K and above. Ma sai university da mun kai ma samu mining from the ma san 1000 qualified indigenous of Zamfara State, za mu kai su university Zamfara.
Waga ta
Tun kuma fara mu biya musu kuɗi na registration da accommodation, za mu biya musu. Mai jira gwamna ya amince, kuma za mu ba su ta wani su ƙara digiri ko na ɗin course kusa mun yi tsammanin su course na science education, sai ma su mu samu malaman da za a yi foundation. To ku tsatsa da mai jira gwamnati ke da shi wanda shahi'an Zamfara, wanda muke son Zamfara su zo su ba shi goyon ba su fahimce shi. Shi ma ko ga shari'a musulunci ya magana ya ce ga malami ga Atiku Zawaya gawa gawa duk hukumomin da aka shari'a musulmi malamai kuka yi.
Da ba gwamnati zai zo Ya aikin dan hizba
ba gwamnati zo ya yi ba. ya yi kaza. To haka Dr. Anas haka abun yake. Mu a sa ko sayin ya ga Zamfara mun kasa samun canji da muke samu, to mutanen da an ka ba amana wurin nan ne ko aikin nan ba su iya ba ko kuma sun kasa yi ne. Ni na a tabbata ma mutanen Zamfara da manager gwamnati ba zan ba shi kunya ba. Team ɗina tun daga preparation ne ya kai mu, kuma ya san level ɗin da mun ka kai abubuwan mun ka samun support har babu samun ka samun support.
Mun ka fara samu abin da muke samu, kuma wanda ya zo ya samu by virtue of the position na ministry ɗinsu ya part of it, ko ba a ce wani ya zo wani, a'a, su wani lokaci ma'aikata kaza, ma'aikata kaza, ma'aikata kaza, da wani da wani, ma'aikata kaza, su aka
Gaskiya. Kuma akalla record ɗinsu is not.
Is there. Su a ma'aikata kaza an ce kuma ta shigo, so ta da program, commission ta kansa ya shigo, ai ga ta shigo saboda suna da fadama, suna da related issue.
Na.
Council da kuma ya shigo member, an ce budget ta shigo, council da abin ya shigo, duk members din kaga duk abubuwa su World Bank ba da wanga abubuwa sun ba mu guideline, kuma wanga program da mun samu matsala mun kasa bin abun da sun ka tsara ba. Suna da kuɗin su zo garan ne bashi ne ba mu sani, amma ta hakan dai akwai kuɗin da aka bayar kusan fadama suke yi, akwai grant, akwai kuma wasan a ce bashi, bashin da za a ba wa maybe mun baka kaya kawai zai karɓa kai, mun ba kaya na miliyan 100 ko 100,000.
Ƙarshen shekara.
Ɗaya shekara ka biya mu da kayan gwamnati, ce ka ba mu kaya kashi 60 60, in baka 100,000 cin baka 40,000 kyauta.
Subsidy matsayin na To akwai mai wani ƙarin bayani, ina ganin dai.
In subsidy na gwamnati.
To kamar da zo ka so ka ce akwai wani bin
Eh, ina magana yanzu kuna da data adequate wadda ina magana a matakin CSDP, ka san wannan sabon tsari ne.
Social transfer.
Ai yanzu za mu siya ba su sai kes.
Kamar yanzu
Eh.
Ba
Ok, akwai wani wasu ba sani ba.
Bari ma in ba shi ansa ranka da with your permission ka akwai abin da ake cewa social register.
Na.
Ita wannan social register an tafi ga baki ɗaya duka kowane sako na Zamfara.
Wadda su famsec budget suke yi.
Masha, to magana ta kare.
Ƙwarai ku.
To daga wannan social register ne za a yi mining. Za a yi mining, za a zaƙulo Data ita ce nake magana.
Kaga data ga agency da yawa da ita suka wani.
Dole ko ina ne. Ai
An ko zamce ma na ga da ita suke amfani.
Kuma magana gaskiya shine duk jihar Najeriya wadda ba ta da social register, to ba mu ga da za a yi ta yawan ga aiki ba. Shine wannan datar da kake buƙata.
Shi yasa
To insha Allah kuma ita ce su kwamitocin daga can wanda ya faɗa daga local government level. Ai ba haka ɗaya za a ciro mutane ba.
Ƙwarai ku.
A'a, wa'annan an riga an yi wannan data capture da an yi social register, an yi kome.
Sun kai ta wannan lokaci.
To su ne za an san wane an tafi gida ne an ɗauki duk wani bayani da ake buƙata. Don haka da zuwa an zo da an ce to ga wanda aka zakulo aka ga da cewa sun cancanta.
Na'am.
Shikenan kwamiti sai ya tantance, ya wanke, ya turo a ba su tallafi ne. Bai yiwa wanda irin ka mai lafiya mai jini a jika a ce wai kana cikin beneficiary.
Neman tallafi na ƙasashe. Allah ya taimake ka.
Akwai portal ma ko shi akwai portal da government ta buɗe.
Kwarai ku.
Har miliyan 10, 20, 30.
Duk mun yi apply muna duk mun yi apply don mu ƙara buɗa mu.
Masha Allah. Mun dan ƙaramin tallafi.
Haka ne, to alhamdulillah. Ina ga kana son ka ce wani abu.
Ina so in ɗan yi ƙarin bayani game da abin da
To shi honorable commissioner ya faɗa.
To.
Ya faɗa game da ainihin wanga shirin.
Na'am.
A matakin Bankin Duniya, wanga shiri sun yi mai suna Program for Results.
Haka.
Program for Results.
Eh,
Wato shiri ne wanda aka tsara shi ba waɗannan kuɗaɗen da kaji an ce za a kawo.
Na'am.
Ba kawo su za a yi gaba ɗaya a jibge.
A jibge ba.
Wato za su ba da wani yanki na kuɗin.
Sai a pilot.
Sai a yi aiki. Idan aka Eh, za su zo su duba in kun yi abin da daidai, kun bi ka'idojin da suka sa.
Kun yi abin da daidai. Haka.
Za su zo su duba da mutanensu, su yi assessing, su ba da report, sai a ƙaro muku irin waɗannan.
Na'am.
Idan kuma kun kauce ma hanya da aka tsara, to sai a tsaya.
Sai a tsaya mai kila. Allah ya kare.
Ba su ba. Shi yasa babu wata shakka, babu wani tantama ga
Alhamdulillah. Ga tsari kamar yadda ce in an bi shi a zauna lahiya.
Sai ɗan ƙarin bayani.
Ok, ranka dai.
A ita ma'aikatar cinikayya Da masana'antu sun yi magana kuɗin da za a ba su naira, kuɗin da za su yi amfani su zuwa ga al'ummar jihar Zamfara Naira biliyan 2.
Ciniki da masana'antu. Naira biliyan 2. Tallafi.
Tallafi. Ita ma'aikatar CSDA ita kuma biliyan 3 ne da miliyan 400.
3 da miliyan 400.
400, eh.
3.4. Wayan ga 2 biliyan.
Eh, su wanda za a ba
Su fadama
Equal to that.
su ma 3.4 billion.
Fadama.
Eh, same with CSDA.
Ok.
To wa'annan rukuna da na faɗa maka guda huɗu, kuɗin nan da ɗaya maka breakdown ɗinsu a gurguje.
Kusan biliyan 9.
Ainihin shi, Kusan biliyan 9.
Takwas da ɗari huɗu da ɗari takwas.
Da ɗari takwas haka.
Yes.
A ainihin rukuninmu na farko wanda za a wa social transfer ga wayannan tsofaffi da gajiyayyu da marasa lafiya mai tsanani, su za a ba su tallafin naira miliyan 508.
Tsofaffi da marasa ƙarfi.
Haka.
Na'am.
Kuma kyauta ne za a ba su 10,000 10,000 har shekara 2.
Na'am, ci gaba na
Su kuma wai matasa za a ba su tallafi na da takwas.
Miliyan 500 da nawa kace? 580 million.
And 8.
And 8, sorry.
And 8.
And 8 million.
Su kuma matasa wanda ba su da aikin yi, amma in suka je suka taimaka al'umma ta samu mai abun ga Workfare wanda matasa za su je su yi ayyuka na kwashe bololi da gyara makabartu da gyara kwalbatoci da magudanan ruwa, su kuma za a ba da tallafi na wajen naira miliyan 458.
Wanga wajen community ayyuka.
Su kuma wanda za a ba jari ƙarami, wanda za su yi sana'o'i ƙananan da aka Masha Allah, wanda 50,000, 60 ɗin nan za su shiga hannunsu, su kuma za a ba su tallafi na naira miliyan 444.
Dubu 50, 60. Na'am. 40 da 44.
Da huɗu.
Ok.
To sai abin da CSDA ko kuma CSDP ta yi canda, wanda kowa ta samu karbuwa asibitota, Makarantu.
Na wanda ake Na asibitoci, makarantu.
To shi adda kuɗi makudai har naira biliyan 2 da miliyan 108.
Miliyan Eh, da miliyan 100 Na'am.
Biliyan 2, biliyan da takwas. 2.18 108.
One, okay, 2.108. Na'am.
Biliyan. To kaji in ka tara za su baka wannan biliyan 3 ɗin da miliyan Cikin shekara 2.
Cikin shekara 2. Alhamdulillah.
Amma akwai ja aiki.
Akwai. To, bakin mu muna godiya. Ko akwai ƙarin bayani ne? Muna godiya da kuka samu dama, honorable, kuka halarci wannan shirin. Akalla ba a kasara ba, mun ilmantu kuma akalla za mu ilmantar da al'umma.
Alhamdulillah.
Issue na veterinary na ji daɗi, tsari ne wanda ni na da shauƙi a kai ne.
That is excellent.
Wallahi in ka je veterinary mu abun tausayi, ka tai Kaduna ka gani duk local government ɗin da ka taso za ka gani.
Ba shi ba. Doctor, ba ganin mun zauna more than 80 doctors gare mu.
So kaga at least
Zaune redundant veterinary.
80.
80.
Ba shi
Veterinary doctors.
Mun kai study at the Ministry of Budget and Economic.
Wallahi 80 veterinary doctors.
Mun kai sa yanzu in ka je nan ya Poultry production unit.
Biyan su albashi ɗaya kai.
Na
Nan gashi nan kusa.
Tun lokacin mun ka nemi, mun ka ja shi, mun ka ruɗa mai abin da ake ciki da ya ba su miliyan 30, sun sa ga azumin sun ce da kaji.
Na ga gwamna ya ziyarci wurin
Yanzu abu kaji masu kai wurin. Ina nuna ma in kana da following in social media ina kaga na je wurin monitoring, kuma kuɗin da an kasu ba an ba su kyauta bane. It's no more A an ba su bashi ne.
Intervention ne kawai.
Commercialization, an ba su bashi su yi reviving business na wurin.
An ba su bashi su yi kuma su biya bashin.
Su biya rabano kuma.
Ne da ai zama business a usual. Kuma san mu ga za su yi. To akwai duk wani agency da yake iya yake da economic venture.
Amma yanzu ga zagis Ko ya akalla za a dawo a
To let them come up. Let them come up.
An samu.
So muna godiya, honorable, da kuka samu dama kuka halarci wannan shirin.
Masha Allah.
Insha Allah baya ga wannan hirar na ji akwai labarai da za mu tsakura in specific domin al'umma kila a musu albishir na wasu abubuwa da za a yi.
Masha Allah. Masha Allah.
Muna godiya a madadin dukkan waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo. Ana sani an kake ce muku masu.
Masha.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.